Daga cikin abubuwan da suke karya azumi akwai jima'i, kusantar mace, Allah ka kiyaye mu, da ƙirƙirar yin amai da jinin al'ada, a wani ƙaulin hadda ƙaho, a wani ƙaulin cikin maganganun malamai, da kuma ci da sha. Waɗannan abubuwa ne da suna karya azumin mutum kai tsaye idan ya yi su da waɗannan sharuɗa da na faɗa guda uku, yana sane, yana faɗake, bai manta ba, kuma ba tilas aka yi masa ba. Abin da ya sa na kawo maganar jima'i, malamai suna kawo jima'i, za ku yi mamaki, ana samun fa mutanen da ana yin azumin wallahi suna zuwa suna jima'i da mata. Ana azumin amma wallahi suna zuwa suna kusantar mata. Wannan musiba ce, ba ƙaramar musiba ba, bala'i kenan babba. Wata baiwa Allah ta kawo kukan cewa mijinta yakan zo ya karya mata azumi da Ramadana saboda jarababbe ne, fitinanne ne shi. To wannan ya zama jarababbe, ya zama fitinanne, sai ya baro kasuwa, ya baro kasuwa ya taho da ranan Allah ya zo ya ritsa matarsa tana hidindimin abin buɗe baki, wallahi sai ya sadu da ita ya koma kasuwa. Wannan wani irin bala'i ne wannan, wannan wani irin musiba ne wannan, wannan wani irin keta shari'a ce wannan. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Sannan akwai abin da ba mutum bayan da zai, kamar yanzu jinin al'ada in ya zo wa mace, wannan bayan da za ta yi, na abu ne da Allah ya rubuta shi akan iyaye mata, in ya zo azumi kan ya karye, sai dai kuma a yi haƙuri. Yawwa, dangane da ƙaho akwai saɓanin malamai. Wasu malaman suna da ra'ayin cewa ƙaho baya karya azumi, wasu kuma suna da ra'ayin cewa yana karyawa, amma zance mafi inganci wanda da yawa daga cikin malamai suke ingantar cewa ƙaho baya karya azumi. Dan Ibn Abbas, in ban manta ba, yana cewa ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im, annabi ya taɓa yin ƙaho yana mai azumi. To tunda annabi ya yi ƙaho yana mai azumi, ai kaga ba magana kenan. Akwai hadisin aftar al-hajim wal mahjum, mai ƙaho da wanda aka yi masa ƙaho duk azumin su ya karye in suna azumi. Wato wanda ya yi ƙaho da wanda aka yi wa ƙahon gabaki ɗaya azumi ya karye. Akwai wannan hadisi ɗin yana nan, amma malamai suka ce idan mun tafi akan ingancin sa ma to hadisi ne mansuhi, an shafe shi saboda aikin annabi ya tabbatar da saɓanin haka. Cin abinci mun yi bayani, ana samun mutane da suna ganganci kawai su ta ɗarkar abinci da rana da Ramadana. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Abu na 20 da kunce na a matsala ta 42 cikin karya azumi suna ɗaukan ma'ana ta ci ko sha. Suna karya azumi suna ɗaukan ma'anar ci da sha. Akwai magunguna. Akwai masu shan wasu magunguna da ƙwayoyi ta baki. Duk wanda ya ɗauki magani ya sha saboda kansa yana ciwo yana azumi, ya karya azumi. Ko aka je aka jefa masa, aka sa ya buɗe bakinsa, aka wulla masa ƙwaya ya haɗiye ta, ko da bai sha ruwa ba, azuminsa ya karye. Akwai al'ibar al-mughziya, allurai da ake yi a matsayin abinci. Akwai allura da ake yi ba ta abinci ba, wannan ba ta karya azumi. Allura da ake yi ba ta abinci ba, wannan ba ta karya azumi, ma'ana ba an yi ta ne don cin abinci ba, wannan ba ta karya azumi ba. Amma akwai wacce ake yin ta a matsayin abinci ne, in an yi maka ita za ka ji ka ƙoshi nak, to sunan azuminka karyayye. Wasu malamai sun tafi akan ƙara wa mutum jini. Duk wanda yake azumi ya je aka ƙara masa jini ko kuma aka ɗebi jininsa, shi ma azuminsa ya karye. Wannan ƙauli ne daga cikin aqwalul ulama. Yayin da wasu kuma suna ganin cewa a ɗauki jinin mutum kawai, a ɗauki jinin mutum baya karya masa azumi, saboda ai ga an ce annabi ya yi ƙaho. Me bambancin yin ƙaho da ɗaukan jinin mutum? Yin ƙaho da ɗaukan jinin mutum, gwandama sawa mutum jini, wannan ana iya cewa ya yi daidai da allurai na cin abinci ko ruwa da ake ɗaura mutum mai matsayin cin abinci. Da haka wasu sai suka halatta za a iya sawa, wato mutum za a iya karɓan jininsa ko da yana yin azumi. Wannan ƙauli ne Daga cikin ƙaunin malamai, amma wasu dai sun hana, sun ce bai halatta ba. To irin waɗannan abubuwan mutum ya guje su kawai, bayar da jini ko karɓan jini, bayan da jini ko karɓan jini a lokacin mutum yana azumi. Allura wacce ake yin ta ba da niyyar cin abinci ba ko ba da niyyar ƙarfafa mutum a matsayin ya ci abinci ko ya sha abin sha ba, wannan allura ba ta karya azumi. Allurar malaria ba ta karya azumi, allurar typhoid ba ta karya azumi, allurar ciwon ciki ba ta karya azumi. Sauran allurai da aka sani ana yin su, in dai ba an yi su ne da matsayin a ci abinci ba, ai azumi bai karye ba, azumi yana nan. Kenan so ake a ce maka ya halatta mai azumi ya yi allura in dai ba allura ce wacce take ta cin abinci ba. Ya halatta mai azumi ya allura in dai ba ta cin abinci ba ne ba. Sannan kuma akwai wato magani da ake sawa na ido, akwai magani da ake sawa na kunne, akwai cire haƙori da ake yi da kuma rauni. Duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba sa karya azumi. Kamar yadda aka tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya ce zance mafi inganci waɗannan abubuwan wato ba sa karya azumi, ba sa karya azumi. Ciran jini da za a yi wa mutum, jini da za a cire wa mutum a jikinsa saboda a je a yi masa wato test, akan ciri jinin mutum saboda a yi masa test na malaria, test na sugar, test na kaza da kaza, wannan shi ma baya karya azumi. Dan mai azumi ya ji an cire jininsa saboda za a yi mai test, wannan baya karya azumi. Haka kuma duk magani da mutum kamar ya sheƙa, in dai bai kai maƙogwaronsa ba, to wannan shi ma baya karya azumi. Matsala ta 43, akan samu mutane, mutum ya zo ya ci abinci da gangan ko ya sha da gangan da rana, wato man akala aw shariba amidan fi nahari ramadana duna uzrin faqad ata kabiratan azima min al kaba'ir. Wanda ya je da ganganci yana sane ya sha ko ya ci abinci da gangan a watan Ramadana ba tare da uzuri ba, to ya zo da babban kaba'ira cikin kaba'iran zunubai, kuma Allah sai ya ƙona shi. Wa alaihi tawbatu wal qada, yana da ainihin wato tuba da kuma ramuwa. An ce ramuwa ne a nan saboda abin da nassi ya tabbatar za a yi kafara abu guda ɗaya ne, shine jima'i.